Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A halin yanzu dai, kamar yadda muka saba tun bayan aka fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, za mu ci gaba da duba na tsanaki ne dangane da gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Yayin da a halin yanzu tuni aka shigar da tabbatar da jerin ƙungiyoyi da za su fafata wasanni a zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Idan baka manta ba dai, tuni ƙasar Faransa, ƙasar Brazil, ƙasar Portugal dukkaninsu suka dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Yayin da a yau Talata kuwa mun ga jerin ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙasar Ingila, ƙasar Senegal da ƙasar Amurka da ma ƙasar Netherlands, wanda dukkaninsu sun dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ko shakka babu. Shin bayanin shine ya aka yi waɗannan jerin ƙungiyoyi har guda huɗu a yau dukkaninsu suka dangana zagaye na 16 a wannan gasa? A cikin wannan tattaunawa muna ɗauke da cikakken bayani dangane da yadda jerin ƙungiyoyin gabaki ɗayansu suka dangana zagaye na 16 a wannan gasa, musamman ma abin mamaki ƙasar Senegal ta yadda aka yi ta bi ta kuma shige zuwa zagaye na gaba a wannan gasa. Mu fara daga rukunin A, duba da cewar yau ne a karkare fafata wasanni a rukunin A da rukunin B a gasar ta cin kofin duniya. A rukunin A dai akwai jerin ƙungiyoyi da suka da ƙasar Netherlands, ƙasar wato Senegal da kuma ƙasar Qatar mai masaukin baki, sai kuma ƙasar Ecuador, wanda dukkanin sun fafata wasanni uku uku a wannan rukuni. Yayin da a yau dai ƙasar Qatar din mai masaukin baki ta sha kashi ne hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands har da ci 2-0, inda dan wasan ta Cody Gakpo ya ci gaba da taka rawar gani a wato wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Cody Gakpo dai ya zama ɗan wasa na farko tun shekarar 1990 inda ya wato zira ƙwallaye a wasanni guda uku na gasar ta cin kofin duniya, kuma ya zama ɗan wasan da yake fara zira ƙwallo a wato wasanni na gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, ƙwallo na farko kenan tun shekarar 1997. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands inda ga baki ɗaya wasannin da suka fafata na rukuni a tarihi, a halin yanzu sun fafata wasanni 19 a wasannin rukuni, kunci wasanni 17 a wasannin rukunin ba tare da an doke su ba, inda wasanni 17 da suka fafata a matsayinsu na ƙungiya, ƙasar Netherlands ɗin ba a doke ta ba a cikin waɗannan jerin wasanni 18. A halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands ya tabbata cewa ta dangana zagaye na gaba bayan wannan rawa da jerin 'yan wasan da suka taka, duk da ɗan tsaiko da ta fuskanta a karawar da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal. Ƙasar ta Netherlands a halin yanzu ta farfaɗo kuma ta dawo kan ganiyarta, yayin da ta samu nasara kuma ta tsallake zuwa zagaye na 16 a wannan gasa. Ƙasar Netherlands kenan tare da fitaccen ɗan wasan ta Cody Gakpo, irin rawar da suke taka a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Amma fa sai dai ba nan gizo ke saka ba. Ƙungiyar dai tuni ya tabbata cewa za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato ƙasar Amurka, wacce ita ma ta samu nasara a rukunin A. Amma kafin mu zo wannan mataki, mu duba wasannin da aka karkare a rukunin A din, inda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Qatar, kamar yadda ka ji, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Netherlands ita ce ta doke ta a wannan kara da suka yi, kuma ta zama ƙungiya na farko a tarihin gasar cin kofin duniya wacce ta karɓi bakuncin gasar ta cin kofin duniya kuma har a karkare wasannin rukuni ƙungiyar bata samu nasara ba, kuma ta yi ma adabo da gasar na cin kofin duniya. Gaskiya an tafka abin kunya ko shakka babu a ƙasar Qatar a daidai wannan lokaci, duba da cewar magoya bayan ƙungiyar ta ƙasar Qatar din sun tsammaci abin da ya baka daga jerin 'yan wasan su. Dan baka manta ba dai, ƙungiyar ta ƙasar Qatar ta saka 'yan wasan ta a ɗakin atisaye tun kusan watanni 6 kafin a fara gasar ta cin kofin duniya. Amma fa ko shakka babu hakan bai haifi ɗa mai ido ba gaskiya, tun da gashi a halin yanzu wasanni uku kacal aka fafata har ƙasar Qatar ɗin ta adabu da wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya karo na 22 a tarihi. Kamar yadda wasu suka ce wai damar ƙasar Qatar na fafata gasar cin kofin duniya kenan, sai dai in har za ta karɓa kuncin gasar. Kamar ƙasar Afirka ta Kudu, ita ma an ce damar da kenan kacal na fafata gasar cin kofin duniya, in dai ba za su karɓi bakuncin gasar ba ne, iyawansu bai kai a ce sun kasance a cikin jerin ƙungiyoyi na duniya wanda za su iya fafata wannan gasa ba. To ga dai abu gashi ga yadda ke, za dai mu jira mu ga abubuwa za su ci gaba da kasancewa dangane da waɗannan abubuwa da suka faru. Kazalika a rukunin A mun gaice ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal ta fito wato ta taka rawa a lokacin da ya dace, duba da cewar a wannan kara da suka yi da ƙasar Ecuador, duk ƙungiyar da ta samu nasara ita ce za ta tsallake zuwa zagaye da gaba. Kuma ƙasar Senegal din tana sane da cewa an har aka yi canjaras, To ko shakka babu ita ce za ta tsallake zuwa zagaye na gaba. Amma sai dai hakan bai sanya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal ta ja baya ba, inda ɗan wasan ta Kalidou Koulibaly shine ya kwaci ƙungiyar ta wato ƙasar Senegal bayan ƙwallo na farko da ɗan wasa Moises Caicedo ya zira, yayin da ɗan wasa Ismaila Sarr shine fara zira ƙwallo kafin Moises Caicedo ya warware wannan ƙwallo. Kazalika Kalidou Koulibaly ko ya zira ƙwallo a wannan karawa, inda ƙungiyar ta ƙasar Senegal ta samu nasara a wannan kara da suka yi. Ƙasar Senegal ta zama ƙasa ta farko da ta doke wata ƙungiya daga kudancin Amurka tun shekarar 1990, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamar ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Colombia a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ko shakka babu ƙasar Senegal, kafin fara wannan gasa mutane da dama sun yi tsammanin cewa ai babu ɗan wasa Sadio Mane, zai wuya su kai bantansu. Kuma ga abin da ya zo fara a wasa da suka yi na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands, wanda ƙasar Netherlands ta ba su ƙalubale sosai, a ƙarshe ma ƙasar Netherlands ta doke su daga wannan wasa da suka fafata. Amma tun bayan ta doke ƙasar Qatar, yayin da a halin yanzu ta samu nasarar doke ƙasar Ecuador kuma ta dangana zuwa zagaye na gaba ko shakka babu, sakamakon irin rawa da jerin 'yan wasan da suke takawa. Tabbas dole ne a ba da wato yabo na musamman ga jerin 'yan wasa da kuma wato masu horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Senegal, duba da cewar babu fitaccen ɗan wasan su mashahuri Sadio Mane, amma duk da haka sun san yadda suke su taka rawar gani don ganin cewar ƙungiyar su ta dangana zuwa zagaye na wato gaba a gasar ta cin kofin duniya kuma sun lashe wasanni. Kazalika dai ƙasar Senegal din a karan farko a tarihi, ko karo na biyu a tarihi, ƙungiyar ta tsallake zuwa zagaye na 16 a gasar ta cin kofin duniya tare da mai horas da ita Aliyu Cisse, inda a tarihi shine mai horas wanda ya jagoranci tawagar 'yan wasan na ƙasar wato Senegal a daidai wannan lokaci, kuma a matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar yana sanye da kambun kaftin na ƙungiyar ta wato ƙasar Senegal. Nan ma ya jagoranci jerin 'yan wasan ƙungiyar zuwa zagaye na 16 a gasar cin kofin duniya. Bayan karkare waɗannan wasanni gabaki ɗaya, ƙasar Netherlands ce a mataki na farko inda ta karkare kamar yadda kaji da maki 7 kuma ta dangana zagaye na 16. Ƙasar Senegal a mataki na biyu da maki 6 ta tsallake zuwa zagaye na 16 ita ma, yayin da ƙasar Ecuador da ƙasar Qatar suka yi adabo da wannan gasa. Ƙasar Ecuador na da maki 4, yayin da ƙasar Qatar ba ta da maki kuma a karkare wannan wasa gabaki ɗaya. Kazalika ko a rukunin ba nan ma dai mun ga wasanni. Ƙasar Ingila ta taka rawar gani ko shakka babu. Dan wasan ta Marcus Rashford ya nuna iyakar iyawansa inda ya zira bugun da kai sai mai tsaron gida, kuma ya zo wato bugun tazara kenan, a wato ya zira wannan ƙwallo na bugun tazara kafin kuma ya zo sake zira wata ƙwallon, inda ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na ƙasar Wales makwabciyarta har da ci 3-0. Dan wasa Phil Foden shi ma ya zira ƙwallo a wannan karawa, inda ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Dan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da ma Manchester United da ya zira ƙwallaye uku a gasar cin kofin duniya, inda ya zarce ɗan wasa Bobby Charlton wanda ya zira waɗannan ƙwallaye guda uku a gasar cin kofin duniya a shekarar 1986. Kazalika kuwa ɗan wasa wato Marcus Rashford ɗin, wannan tarihi da ya kafa tallafa ma ƙasar Ingila matuƙa, inda ita ma ta kafa tarihi. Ƙasar Ingila dai ta kasance mataki na farko a wannan rukuni a karan farko a tarihin gasar cin kofin duniya tun shekara ta 2006. Kazalika kuwa Gareth Southgate, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila, ya zama mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila na farko da ya samu nasarori daban-daban har sau 10 a cikin jerin wato wasannin gasanni kenan masu muhimmanci, in kaɗa da gasar cin kofin Nations League, gasar cin kofin Euro da kuma gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Mai horaswan ko shakka babu ƙungiyar tana taka rawar gani, kuma bayan suka da ya fuskanta a wasa da yi, an bayyana cewa ya ajiye dan wasa Trent Alexander-Arnold a benci, ya ajiye Phil Foden a benci da Marcus Rashford, dukkanin su ya ba su dama a yau. Kuma 'yan wasan sun nuna iyakar iyawansu, musamman Marcus Rashford da Phil Foden, waɗanda dukkanin sun zira ƙwallo. Kaga kan ya ba su dama sun sanya alamomin tambaya da kuma kofanto a cikin zuciyar mai horaswan, duba da cewar a halin yanzu a shiga zagaye masu muhimmanci na siri ɗaya kwana, duk ƙungiyar da ta nasara ita ce za ta dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin duniya. Dole ne waɗannan 'yan wasa su yi amfani da damar su don ganin cewar sun samu damar tallafa ƙungiyoyin ƙasashen su a daidai wannan gabar. Ƙasar Ingila ne ta karkare da maki 7 a saman wannan rukuni, ƙasar Amurka da maki 5 a wannan rukuni, ƙasar Iran da maki 3 a mataki na uku, ƙasar Wales a mataki na huɗu da maki 1, yayin da ƙasar Iran ɗin da ƙasar Wales suka tafi gida. Kazalika ƙasar Amurka ko kamar da ka ji dai dan wasa Christian Pulisic ƙwallo ɗaya da ya zira shine ƙwallon da ya tabbatar da cewar ƙasar Amurka ta tsallake zuwa zagaye na gaba. Kuma ƙasar Amurka dai a karan farko a tarihi Ta dangana, ko in ce karo na biyu a tarihi, ta dangana zagaye na 16 a cikin gasar cin kofin duniya da ke ɗauke da jerin ƙungiyoyi 32 waɗanda suka fafata wannan gasa na cin kofin duniya. A halin yanzu dai, kamar yadda gaji, an karkare wasanni a rukunin A da rukunin B, kuma ya tabbata cewar ƙasar Netherlands za ta ɓarje gumi da ƙasar Amurka, ƙasar Ingila ko za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal. Za mu jira mu ga waɗannan wasanni za su kasance a gasar cin kofin duniya zagaye na 16. Kazalika kuma tsallake waɗannan wasanni da aka fafata a yau gabaki ɗayansu, mu dangana jerin wasanni da ake shirin fafatawa a gobe. Mu fara daga rukunin ca. Duba da cewar dai a rukunin ca ɗin akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, ƙasar Poland, ƙasar Mexico da kuma ƙasar Saudi Arabia. Kuma ka kalli wannan rukuni a daidai wannan lokaci, za ka ga cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Argentina tana mataki na biyu ne, yayin da ƙasar Poland ke mataki na farko da maki 4, ƙasar Saudi tana mataki na uku da maki 3, ƙasar Mexico na ƙasar rukunin da wato maki 1. A cikin wannan rukunin Chad dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland za ta barje gumi ne da ƙasar Argentina a filin wasa na 974 da ke can ƙasar Qatar ɗin. Yayin da a cikin wannan rukuni dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, bayan ƙalubalen da ta fuskanta, ta sha kaye a cikin wato wasa na farko, mun ga yadda ta dawo a wasa na biyu, inda fitaccen ɗan wasan ta Lionel Messi ya tallafa mata ta samu nasara kuma ta doke abokiyar karawanta na ƙasar Mexico har da ci 2-0, inda ɗan wasa Enzo Perez, shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, ya zira ƙwallo, kuma ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta tsallake zuwa zagaye na gaba a gasar ta cin kofi, ta tsallake inda ta samu maki 3, yayin da a halin yanzu fatan ta na dangana zagaye da 16 na hannunta a karawar da za ta da wato za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland. Dangane da wannan kara da za su yi da ƙungiyar ta ƙasar Poland, ita ma da ƙasar Poland ta fuskanci ƙalubale, yayin da ɗan wasan ta Robert Lewandowski, bayan barin bugun da kai sai mai tsaron gida da ya a wasan su na farko, a wasa na biyu a karan farko bayan gasar cin kofin duniya guda biyar da ɗan wasan ya fafata, ya zira ƙwallo shi din ma kungiyarsa ta ƙasar wato Poland. Dan wasa Robert Lewandowski kenan a daidai wannan lokaci. Ƙasar Poland din da ya zuwa yanzu a gasar ta cin kofin duniya tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda ba a zira musu ƙwallo ba kwata-kwata a gasan. Kazalika kuwa ƙungiyar da ta ƙasar Poland, ƙasar Argentina a karawar da suka yi a baya bayan nan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland ɗin, ƙasar Argentina ta zira mata ƙwallo cikin wasanni 11 da suka fafata. Kazalika dai, in har ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland ɗin ta samu nasara, za ta makale a mataki na farko. Idan ku aka canjaras kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudi Arabia ba ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico ba, hakan ya tabbatar da cewar ƙasar Argentina da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland din za su dangana zagaye na gaba. Kazalika dai ƙasar Argentina a halin yanzu, kamar yadda na fara faɗa a farko, ta samu nasarar tsallakewa zuwa wato zagaye na 16 sau 12 a cikin gasanni 13 da ƙungiyar ta dangana ƙasashe daban-daban ta fafata. Yayin da a halin yanzu ko tun bayan wannan nasara da suka samu akan ƙasar Mexico, ko shakka babu kowa zai iya cewar ai imanin da suke da shi na cewar za su taɓuka abin kirki a gasar cin kofin duniya wannan shekara ya dawo gabaki ɗaya. Lionel Messi ya samu kansa, kuma tuni muka ga rahotannin da ke fitowa sun bayyana cewar ɗan wasa Lisandro Martinez zai rasa wannan kara sakamakon cewar za a cire shi daga cikin jerin tawagar 'yan wasa na farko. Amma fa ba kowane rahoto ba ne ake amfani da shi, wannan dai rahoto ne kawai da ke fitowa na bayan fage. Za mu jira mu ga yadda mai horas da 'yan wasan ƙasar ta Argentina zai tafiyar da abubuwa gobe a wato wannan kara da za su yi. Kazalika ƙasar Saudi Arabia za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico da misalin ƙarfe 8 a wannan rukuni. Ita ma dai ƙasar Poland za ta kara ne da misalin ƙarfe 8 da ƙasar Argentina a filin wasa na 974. Kazalika kuwa a rukunin da, ƙasar Tunisia da ƙasar Faransa ne za su barje gumi, inda ƙungiyoyin guda biyu za su haɗa karan farko tun shekara 2010 a filin wasa na Education City da ke can ƙasar Qatar ɗin kenan. Za a fafata wannan wasa da misalin ƙarfe 4. Ƙasar wato Tunisia dai a cikin wannan rukuni dole ne sai ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, yayin da har ya zuwa yanzu ƙasar da ta Tunisia bata zira ƙwallo ba a wannan gasa. Kuma dole in har ƙungiyar ta ƙasar wato Tunisia ta doke ƙasar Faransa, sai ta yi dakon sakamakon da zai fito a karawar Australia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Denmark, dan ganin cewar sun tabbatar da ko za su dangana zagaye na gaba ko a'a. Ana ganin cewar dai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa Didier Deschamps zai ba da dama fitattun 'yan wasa irin su Matteo Guendouzi, William Saliba da kuma Yusuf Fofana, wanda dukkaninsu ana ganin za su iya shiga cikin wannan ƙungiya su nuna bajintar su. Duba da cewar wannan wasa ba shi da wani muhimmanci wa ƙasar ta wato Faransa, tunda tuni ta tsallake zuwa zagaye na gaba. 'Yan wasa irin su Kylian Mbappe ko Olivier Giroud ana sa ran mai horaswan zai hutar da su, duk da rauni da jerin fitattun 'yan wasan ƙasar Faransa ta samu. Duk da haka ƙasar Faransa ba ta ja baya.
Kuma tana ci gaba da taka rawar gani don ganin cewar ta kare kambinta a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2022 da ake ci gaba da fafatawa a wato daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Australia, kamar yadda kaji, tana buƙatar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Denmark da ƙwallaye fiye da huɗu, ko ce da ƙwallaye fiye da bakwai kai, a karawar da za su yi don ganin cewar ta haye kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a saman wannan rukuni. Ƙasar Faransa dai, kamar da kake gani, ita ce a saman wannan rukuni, inda take da maki 6 bayan ta samu nasara a cikin jerin wasanni guda biyu da ta fafata a wato gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya daidai wannan lokaci. Ƙasar Faransa za ta ɓarje gumi da ƙasar wato Australia, ko ce da ƙasar Tunisia, da misalin ƙarfe 4. Ƙasar Australia ko za ta ɓarje gumi da ƙasar Denmark ƙarfe 4. Ƙasar wato Brazil, ko ce ƙasar Argentina kai afuwan, za ta ɓarje gumi da ƙasar Poland da misalin ƙarfe 8. Sai ƙasar Mexico da ƙasar Saudi Arabia su ma ƙarfe 8, duka dai agogon Najeriya, kada ka manta. Jerin wasanni kenan da za a fafata a gobe, wato Laraba, a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai akan harka ta ƙwallon ƙafa. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.